Dan da kai maye ne ka kama mutum, wallahi sai ka cinye shi. Kai wani irin fitinannen mutum ne wai? Wai ni kaɗai ce mace a duniya ko kuma ni kaɗai ce autan mata? Ka je ka nemi wasu mana mata da yawa a duniya.
Ba ke bace autar mata, amma ke zuciyata take so. Wallahi Umma, ina son ta. Ina son ta, ina ƙaunarta. Amma har yanzu ta ƙi amincewa da ta ƙi bani dama. Ta ƙi yadda ma ta dinga tsayawa tana saurara na. Ta ce ita ba ta so na.
Dausayi Films Productions ke gabatar muku da sabo ƙayataccen fim mai dogon zango mai taken Makircin So. Makircin So, labarin da ya ƙunshi rikitacciyar soyayya, yaudara, cin amana, makirci a gefe guda gami da soyayyar gaskiya.
Na tabbata tun kafin zuciyata ta karyata ki ma taki zuciya ta riga ta karyata ki.
Idan ka ƙaryata harshe na, kuma hawayen da suke zuba akan idanuna su ma ƙarya ne, Dini.
Wai kai har yanzu baka haƙura da yarinyar nan ba ne? Tunda ta ce ba ta son ka, ka ƙyale ta mana.
Dini, me yasa kake son ka hukunta ni da kuskuren da na riga na yi shi a baya? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
In banda ta rena maka hankali, ya aka yanzu ta dawo ta ce tana son ka? Wato ta ji labari ka yi kuɗi shine ta lallaɓo ta dawo ta ce yanzu tana son ka.
Ba irin wahalar da ban sha ba a wurin neman soyayya. Ban samu ba, kika ki bani dama kwata-kwata.
Ta haɗa kai da ƙawayenta don kawar da ahalinsa duk a cikin shiri mai dogon zango na Makircin So. Don ganin yadda za ta kaya, ku kasance da Dausayi TV Channel a cikin shirin su na Makircin So, wanda zai dinga zuwar muku a duk ranar Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 2020, lokaci ƙarfe 8 na dare. 'Yan wasa: Zahraddeen Sani, Shu'aibu Lawan Kumurci, Fati Washa, Sadiya Adam, Asma'u Mina, Ummi El Abdul, Sadi Sabo, tare da gabatar muku da jarumi mai salon haskawa, Al'amin Triple. Ɗaukar nauyi, Dausayi TV Channel. Labari tsarawa, Shafi'u Daudagiwa. Shiryawa, Abban Dausayi. Bada umarni, Ali Gumzak Sak.
Mahaifiyar Dini tana nema ta zama mana cikas akan dukiyar da muka kallafa buri a kanta.
Kawai magana ne akan ya za a yi a kawar da mahaifiyarsa da ƙannensa.
Ba ma da wata shawara da ta wuce wannan.
Makircin So.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure kan Aure, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Babu wanda bai tausaya wa Adnan ba, musamman ma Aliyu da yake ganin Adnan ɗin na cikin wani irin halin da yake buƙatar taimako. Yake buƙatar su ja shi a jikinsu. Afnan kuwa duk abin da take ƙarfin hali ne, tsoronta ɗaya kar ta bayyana damuwarta a kira ta marar zuciya mai nacin soyayya. Don haka duk yadda ta so ta tausaya masa, sai ta ƙi, ta dinga danne zuciyarta don kawai ba yanda ta iya. Inna ma da ana ba ta labari har ƙwalla ta yi masa, ta ce mai yasa ba a taho da shi nan ba. Adnan ne zaune a cikin katafaren ofis ɗinsa, ya kasa komai, zuciyarsa sai ta riyo masa abin da ya faru a kotu take. Kamar mai mafarki ya tashi zumbur ya lalubi key ɗin motarsa, ya ce wallahi tallahi mai raba ni da Sadi yau sai Allah, don ta gama zubar min da mutunci, kuma don tun da nake ban taɓa samun Dan tun da nake ban taɓa samun wanda ya min wasa da hankali irin ta ba. Lallai sai na nuna mata kuskurenta a yau kuma a yanzu. Ya zari key ɗin motarsa a zafafe ya bar ofishin nasa. Cikin zafin rai ya shiga gidan nasu, wai ba sa nan daga ita har uwar ta Hajiya Suri. Wai sun je Thailand harkar kasuwanci. Bai ji daɗin hakan ba don ya yi niyyar samun Sadi a gidan nasu. Afnan na zaune a ofis ɗinta amma ta gaza yin komai, don haka ta ɗaura idonta kan takardun da ke gabanta ba tare da ta san abin da ke damunta ba. Masinja ne ya shigo cikin girmamawa ya ce ranki ya daɗe, kina da baƙo a waje. Ba tare da ta yi tunanin ko waye ba ta ce masa ya shigo. Ya ce to. Bai jima da fita ba ta ji an turo ƙofar ofis ɗin nata, ta ɗago kai don ganin mai shigowar. Adnan ne. Kallo ɗaya ta yi masa ta fahimci yana cikin tsananin tashin hankali. Zai zauna ta ce a'a, wa ya baka izinin zama, ko ka mance a ofis ɗin lauya kake ba na likita ba? Adnan wanda har ya ɗosana ƙugunsa ya miƙe. Muryarsa yana rawa ya ce tuba nake ranki ya daɗe. Ba tare da ta tanka ba ta ɗauke kan nata ba yanda ya iya.
Dole ya bayyana mata abin da ya hana shi barci, ko da ba za ta saurare shi ba. Murya a raunane ya kira sunanta, Afnan, don Allah don Annabi. Ki tausaya ma zuciyar da ta rayu da sonki kuma take ɗawainiya da soyayyarki. Ki yi wa masoyinki uzuri, ke kanki kin san ina cikin hayyacina. Ba zan iya yi miki abin da na yi miki a baya ba. Kin so ni Afnan, ba zan iya sanin son da kika yi min ba a can rayuwar. Ki taimaka ki nuna min wata sabuwar soyayyar a wannan rayuwar. Please Afnan. Ya duka saman gwiwoyinsa, idanunsa sun ciko da ƙwalla, ya ce, ki yarda da ni Afnan. Tabbas kalamanta sun ratsa zuciyarta. Tabbas kalamansa sun ratsa zuciyarta, sai dai ba za ta yarda son nashi ya galaba a kanta ba. Shi ya sa har yanzu ta ƙi yarda su haɗa ido. Ya sa hannu ya share ƙwallar da ke ƙoƙarin zubo masa, ya ci gaba da cewa, wallahi Afnan, tun da na ji irin soyayyar da muka yi ni da ke a waccan rayuwar da ta goge a ƙwaƙwalwata, na ji kawai ina son maimaita irinta. Afnan ta miƙe cike da fusata don tana da yaƙinin idan ta biye masa to abin da take gudun afkuwa zai auku. Ta ɗaga masa hannu ta ce, saurare ni malam. Bakin da ya zage ni yau shi ne yake roƙona? Hannun da ya mare ni yau shi ne yake lallashi na? To ina so ka sani, zuciyata ta yi nisa ba ta jin kira. Don ko da maza sun ƙare babu abin da zan yi da kai. Adnan, me zan ƙaru da shi a wannan ƙaramar zuciyar taka marar alƙawari? Yana shirin magana ta nufi hanyar fita domin ta bar masa ofis ɗin. Ji ta yi ya riƙo gefen kwat ɗinta. Ta waiwayo da hanzari, ranta ya gama ɓaci. Sai dai maraicin da ta gani a fuskarta ne ya ƙaryata lagonta. Amma da babu abin da zai hana ba ta ɗauke shi da wawan mari ba. Cikin ɗaure fuska ta ce, me haka doctor? Ya ce, Afnan, don Allah kar ki guji Adnan ɗinki. Yayanki wanda ya fi kowa son ki, wallahi duk duniya da ni kika dace Afnan. Ta taɓe baki ta ce, a waccan tsohuwar rayuwar kake amsa Adnan, amma a yanzu doctor kake. Ka je ko ka jira, duk sanda ka tuna da wancan tsohuwar rayuwar da kake faɗa, kuma ka tuna da irin soyayyar da muka yi, sai ka dawo na amshe ka a matsayin Adnan yayana wanda ya fi kowa so na. Ta fice ta bar shi a nan, ji ya kamar zai koma ga mahaliccinsa saboda ƙunar da zuciyarsa take yi. Tana kallon sa ya fito daga ofis ɗin nata, sannan ta koma da sauri ta rufe ƙofar, kamar wacce take tsoron kar wani dodo ya shigo ofis ɗin. Tana zama ta haɗa kanta da teburin da ke tsakiyar ofishin, ji take wani abu na yawo cikin zuciyarta. Zainab ce ta shigo ofis ɗin, amma bata ji shigowar nata ba, sai dai ji ta an dafa ta. Ta ɗago da idanuwanta da suka rine suka yi jajir saboda tunani. Zainab ta ce, yanzu zan shigo na haɗu da wannan ɗan iskar. Me ya zo yi miki? Afnan ta ji kamar ta watsa mata ruwan zafi saboda zafin maganar da ta yi mata. Don haka, cikin nuna rashin fahimta ta ce, wane ne kuma ɗan iska Zainab? Baki ta taɓe ta ce, Adnan mana, yanzu na gan shi fitar nan da zan yi. Wani murmushin takaici Afnan ɗin ta ja, ta ce, yanzu abban twins ɗin kike ce ma ɗan iska? Zainab, ɗan uwana ne fa kuma kin sani. Zainab ta riƙe baki sannan ta ce, tab, lallai duk wanda ya shiga tsakanin masoya to shi ne zai ji kunya. Amma nan wane kalar zagi ne baki masa ba? A yana ɗan uwan naki, ni dai gaskiya a riƙe mana amanar Ibrahim don na san irin halinmu na mata. Afnan ɗin ta ja gajeren murmushi ta ce, Zainab kenan. Amma kin ban mamaki wallahi, yanda nake ganin tarairayarki da Mustapha sai nake ganin idan ke ce abin da ya faru da ni ya faru da ke kenan ba za ki iya yin adalci ba. Zan iya rantsuwa da sai kin aikata son ranki, amma duk yadda nake ƙoƙari ina bakin yina har an fara samun wanda ya ga gazawata. Yanzu ma kenan anya nan gaba gani za a yi ban taɓuka komai ba. Da alamun ta yi nazarin irin abin da Afnan ɗin ke ji na rabuwa da masoyi, kuma ba irin rabuwa na cikin hayyaci ba. Anya zuciyarta za ta iya jure zafin irin wannan rabuwa? To idan kuma ita ce ya za ta ji? Musamman yanzu da Adnan ɗin ya dawo yake nuna ya ji ya gani. Ta dafa kafaɗarta ta ce, ki yi haƙuri ƙawata, na fahimci abin da kike ji. Kuma na tabbata idan da ni ce ba zan iya juriyar da kika yi ba. Ni dai abin da nake so da ke a yanzu shine ki ci gaba da juriyar da kike, ko don fita daga zargi a idon jama'a. Afnan ta ce, wallahi Zainab, ba zan taɓa cin amanar Ibrahim ba. Ba zan taɓa rabuwa da shi ba in har ba shi ne ya rabu da ni ba. Ya watsa min barkono a ido ba, sannan ba zan taɓa sauraron Adnan ba, ko da kuwa zai mutu a gabana ne. Don kuwa ya riga da ya tsinke igiyar soyayyar da ke tsakaninmu. Ta ce ba don kuma wai saboda Ibrahim ba ko wai saboda abin da mutane za su ce ba, a'a. Saboda kankin kaina ne kawai.
Afnan ta miƙe ta saɓi jakarta tana kallon Zainab ta ce, ke ni kin ga tafiyata. Ita ma miƙewar ta tana, Allah ya huci zuciyar manya, amma fa ni ba da wani ta manufa ne wannan zancen ba. Ta ce, yau da wata manufa mana, ai in har baki da baki suna in ai in dai baki da baki suna haɗuwa to dole wata rana sai ya ɓaci. A tare suka jera suka fice daga ofis ɗin. Afnan tana kwance a kan gadonta tana kallo a cikin laptop ɗinta. Yaranta duk sun kwanta a jikinta. Ta yi rigingine laptop ɗin na saman ruwan cikinta. Tom and Jerry suke kallo ita da yaran nata. Lami mai aiki ta shigo ta ce, ranki ya daɗe. Inna ta ce wai ki zo falo kin yi baƙo. Ta ce to ki ce ina zuwa. Ta ce an gama ranki ya daɗe. Ta juya ta fice. Ajiye musu laptop ɗin da ta ce to gashi nan ku kalla. Kuma saura wajen rigima ku yi min ɓarna, babu wanda ya tanka mata cikinsu. Dan duk hankalinsu na kan Jerry ya yi satar cinyar kaza. Naɗe kanta ta yi da kallabin da ke haɗe da jallabiyar tata. Ta nufi hanyar falon, tana shiga gaban ta yi mummunan faɗuwa. Gani ta ya ƙara mata kyau ga kwarjini, a take ta nemi nutsuwarta ta rasa. Sai dai da ƙyar sannan ta tattaro dakewar duniyar nan ta ɗora ma kanta. Ta ƙarasa cikin falon ko kallon inda yake ba ta yi ba ta ce inna yanzu Lami ta zo wai kina nema na na yi baƙo. Inna ta ce a'a ba baƙo kika yi ba. Adnan ne ya zo shi ne na ce ki zo ku gaisa. Sannan ta juyo ta kalli kujerar da yake ta ce okay good, sannu da zuwa doctor, ya gida. Jikinsa ya yi sanyi, duk wani ƙwarin gwiwar da ya zo da shi sai ya silale. Muryarsa kansa ta yi rauni. Ya ce lafiya lau Afnan, ya aiki. Ta taɓe baki ta juya tana shirin komawa sannan ta ce lafiya. Ji ya tamkar ya sa hannu ya janyo ta sai dai babu dama. Yana kallon ta har ta ɓace. Ji ya yi gaba ɗaya zaman ya gundure sa ga shi inda sai damunsa take da hira na ‘'yan uwansa. Jinta kawai yake don bai tuna komai don baya tuna ko me yake yi ba. A ransa ya ce, dama kira masa Afnan ɗin ta yi ta ba su wuri ƙila da zai fi fahimta. Tana isa falon nata ta ji wayar tana ruri, Ibrahim ne. Tana ɗauka ta kara a kunne, ina waje. Abinda ta ji ya faɗa kenan ya kashe wayar. Fita ta yi ba tare da ta kula 'ya'yan nata ba da ke gaban lap ba tare da ta kula 'ya'yan nata da ke gaban laptop ba don ba ta son su san ya zo. Su je su dinga takura masa. A waje ya tsaya saman boot ɗin motarsa yana jiran ganin ta inda za ta fito. Ta isa inda yake, tana murmushi ta ce wannan zuwan naka na bazata kuma fa. Lafiya dai ko? Ya ce duk naki ne sweetheart. Afnan ta riƙe yaɓa tana murmushi ta ce wace ni? Ta ɗaura zanin wace ni da ɗaura zanin uwar miji? Wace ni da ɗaura zanin uwar miji na yawo tsirara? Ai Maryam ita ce sweetheart ba ni ba. Ya kanne ido ɗaya ya ce ai kowacce da wurinta sannan kowacce za ta iya amsa suna ɗaya a cikinku. Ta ce haka dai ka faɗa. Ya ce haka ne ma. Ki shirya gobe domin mu je siyan kayan lefenki. Afnan ta zaro ido ta ce wani lefe kuma Ibrahim? Ni da ba budurwa ba. Kawai za a tsaya min yi min ɗawainiya? Ya harare ta da wasa ya ce laifi ne don ango ya siya ma amaryarsa kaya domin ta dinga yi masa kwalliya? Ta ce ba laifi ba ne. Ya ce to ki shirya su Taslim da Aslim da su za a je. Ta amsa masa sannan suka ci gaba da hirarsu. Sai misalin Magrib sannan ya mata sallama ya tafi sannan ita ma ta shiga gida. A daidai hanyar falo ta ci karo da Adnan ɗin shi ma yana niyyar fita. Kallon kallo suka tsaya suna yi tsakanin shi da ita bai ce mata komai ba ya gifta ta ya wuce. Inda ta bi bayansa da kallo har ya fice sannan ita ma ta shiga ciki. Da safe misalin ƙarfe 11 Ibrahim ya zo ya ɗauki Afnan da yaranta suka shiga kasuwa. Siyayya ya musu ta gani ta faɗa inda har sai da Afnan ɗin ta yi masa magana akan ya bar shi haka. Sai yamma likis suka dawo gida a gajiye, don dama ba wani hira suka yi ba. Akwati huɗu ya ciko ma Afnan ɗin. Da ɗan kit duk kayan lefe ne a ciki sannan Taslim da Aslim su ma aka cicciko musu. Akwatuna ɗaya-ɗaya manya aka zuba masu, aka zubo masa a cikin mota. Bayan sun isa gida ya sa masu aikin gidan suka shiga da kayan, ba wata hira suka yi mai tsawo ba, saboda gajiya da duk suka yi. Ya mata sallama ya tafi ita ma ta ja yaranta suka nufi ciki. Ranar Lahadi da misalin ƙarfe 2 aka ɗaura auren Afnan Aliyu Musawa da Ibrahim Hafiz mai ruwan kuɗi. Sunan da ake kiran mahaifinsa da shi kenan. Ɗaurin auren ya halarci manyan mutane a wannan lokacin Adnan kasa jurewa ya haka kawai ya ji ya jarabtu.
Da son Afnan ɗin, so ba na wasa ba. Son da ta yi da ta zama matar wani ya ji ba zai iya rayuwa idan babu ita ba. Kuka yake sosai shi kaɗai kamar ƙaramin yaro. Sai safa da marwa yake a falon nasa. Bai da mafita illa ya sama ransa salama. Amma ina, abin ya gagara. Shi kaɗai a gida haka kawai ya zama goron ƙarfi da yaji. Tunanin me ya yi oho? Ba wanka, ba wanke ido, ya zari makullin motarsa ya fice. Kai tsaye gidan su Afnan ɗin ya nufa ya dinga kutsawa ta cikin mutane. Bai damu da hayayyako masa da mutane suka yi masa ba. Dan cikar jama'ar idan za a ɗaura masa wuƙa ba zai iya sanin ko da sunan mutum, ba zai iya sanin ko da mutum ɗaya a cikinsu ba. Zaune suke ita da ƙawayenta inda Nafisa ke faɗa mata mugun hali irin na kishiyar tata, wato matar Ibrahim. Zainab sai rurrufewa take, Afnan ɗin ta ce bar ta da faɗa, dan na san da irin zaman da zan je mata. Munafuka, ai dama na sani shi yasa tuntuni kike taɓa ɓoye min. Zainab ɗin ta ce a'a Afnan, kin san ba zan tura ki inda za ki sha wahala ba. Wallahi idan da ban hango zaman lafiya tsakaninki da Ibrahim ba, da ba zan taɓa yin ruwa da tsaki a kan lamarin ba. Batun matarsa kuwa ba na tunanin akwai abin da zai dame ki. Ba na tunanin akwai abin da zai dame ki da ita, gidanki daban nata daban. Afnan ta ce, kin gani nan tsoron kishiya ce da ni. Dan tun da na taso ba mu da matar uba. Har na taso gashi an ce fitinanniyar mace ce. Kin ga kuwa zama da ita sai an yi ɗamara. Zuwaira ta ce ɗamara kuwa. Ɗamara kuwa don ki sa a ranki za ki je faɗa da shaiɗan ce ya san. Don wannan matar ta ma fi shaiɗan iya shaiɗanci wallahi Afnan. Ta zazzaro ido gami da dafe ƙirji, sai dai kafin ta kai da ƙara yin wata magana sai ganin Adnan ta yi tsaye a cikin falon. Idanunsa sun yi jajir kamar wanda ya ci babu. Gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Bata iya magana ba ta miƙe ta nufi inda yake, bai ce ma kowa uffam ba ya juya. Ta bi bayansa har farfajiyar gidan. Ya kifa kansa kan jikin motarsa, shi kansa ya rasa gane kansa da abin da ke damunsa. Tausayinsa ya kama Afnan ɗin, ta ji kamar ta kwantar da kanta a kan gadon bayan nasa, ita ma ta zubar da nata hawayen, sai dai babu dama. Hakan ya sa ta kira sunansa, "Yaya Adnan, me ke damunka ne?" Yaya Adnan, me ke damunka ne? Da ƙyar ya iya waiwayowa yana kallonta, idanuwanta sun yi jajir, ya ce, ni kaina ban san abin da ke damuna ba Afnan. Na samu zuciyata da matsanancin ciwo, damuwa da raɗaɗin soyayyar da ke neman illata ni. Afnan, na tsorata da yadda zuciyata ta bijire take nuna min cewa ba za ta iya rayuwa idan babu ke ba. Afnan, na yi kukan fili har da na ɓoye, babu mai lallashina. Daga bayansa ya ji ana cewa lallai in dai irin wannan kukan ne kuma akan Afnan, to wallahi har duniya ta naɗe ba za ka taɓa samun mai lallashin naka ba. A fusace Adnan ɗin ya waiwayo don ganin mai ƙara tunzura shi da wannan baƙaƙen kalaman. Shin waye wannan oho, ni ma ban sani ba. Sai mun haɗu a next. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.